Jama'a, Assalamu alaikum. Barkanmu da warhaka, kuma barkanmu da sake saduwa a cikin shirinmu mai suna Rayuwarmu a Yau. Shirin da yake kawo muku zafafan karatun littattafanmu na Hausa, ta inda zai faɗakar da ku, nishaɗantar da ku, gami da ma'azartar da ku masu sauraro. Sunana Umma Aiman. A wannan lokaci da muke ciki, muna ɗauke da ƙayataccen littafin nan mai suna Yarima Jawad, wanda yake zuwa muku a duk ranar Talata, warrafar shahararriyar marubuciyar nan Sumayya Salis Sadiq, wanda ni Ummu Aiman zan ja akalar shirin a halin yanzu. Masu sauraro, idan ba ku manta ba, a shirin da ya gabata mun tsaya ne inda muka ji Yarima Jawad ya gama duba Gimbiya Zaljamil, inda ya taho part ɗin shi ya shiga wanka. A hankali Yarima Jawad ya gama shirin sa kayan da Bala ya ɗauko masa ya gani a gefen bed, don haka ya nufi kayan yana dubawa. Bala kam ya yi mutuwar tsaye na jiran feedback daga wajen Yarima. Kayan sun masa kyau, gaskiya brain ɗin Bala tana aiki, ya faɗa a zuciyarsa. Murmushi ya yi, don haka Bala ya gane komai ya yi daidai. Da sauri ya fita daga ɗakin don ba wa Yarima damar shiryawa. A nan muka tsaya, yanzu za mu ɗora. Yarima Jawad a gaban mirror yana ƙare ma kansa kallo. Ya yi kyau sosai cikin white t-shirt and black trouser. Ya taje sumar kansa ta kwanta luf. Man pride ɗinsa ma sai wani sheƙi yake yi. Bakinsa kamar ya saka pink lipstick. Hannunsa ɗaure da agogo mai bala'in tsada, wanda ba a kowane hannu ake ganin irinsa ba, sai irin su Yarima Jawad. Perfumes masu daɗin ƙamshi wajen kala biyar ya fesa a jikinsa. Murmushi ya yi, don shi kansa ya san ya yi kyau. Bedside drawer ya nufa ya kwashi wayoyinsa da key ɗin motarsa ya fita. A falo suka haɗu da Bala, wanda yana jin an murɗa handle ɗakin ya miƙe tsaye. Yarima Jawad ya kalla yana murmushi haɗi da sosa ƙeya. "Ranka ya daɗe, wannan wankan da kai kamata ya yi a ce zance za ka ji." A fusace Yarima Jawad ya juyo ya kalli Bala rai a ɓace. "To hell with you, Bala. Ka san abin da kake faɗa kuwa? Budurwa, zance, menene su kuma, Bala? Dan a dictionary ɗin rayuwata babu su a ciki." Numfasawa Yarima Jawad ya yi, ya kuma kallon Bala da takaicin kalamansa. "Kar ka ƙara min shishige a lamurana, idan ba haka ba wallahi ranka sai ya ɓaci." Bala kam duk ya tsuge, ganin yanayin Yarima Jawad ya canja in minute. "Tuba nake, ranka ya daɗe, insha Allah ba za a sake samun na da irin wannan halin ba." Murmushi Yarima Jawad ya yi. "Wow, his smile kill me wallahi. Good," ya faɗa, kamar mai raɗa. A hankali ya fara takawa cikin ƙasaitarsa ya nufi hanyar fita. Part ɗin Fulani ya nufa don ba su gaisa ba. Tafiya yake cike da ƙasaita. Tunda ya doshi hanyar part ɗin Fulani, bayi maza da mata suka fara zubewa a ƙasa suna gaida Yarima Jawad. Abin da ya tsana a rayuwarsa, don yana ganin hakan takura wa rayuwarsa ne. Baya ansa musu, sai dai kawai ya wuce abinsa, sannan sai su tashi su wuce. Har ya ƙarasa falon Fulani ana masa haka, don haka a fusace ya shiga falon nata da ko arzikin sallama bata samu ba. A kishingiɗe take ta sha ado da alkyabba, fara ce tas kyakkyawa, kamar su ɗaya da mom ɗin Zaljamil. Sai dai Fulani ta fi mom jiki saboda zaman waje ɗaya da rashin motsa jiki da ba ta yi kullum. Kuyangi biyar ne a zagaye da ita, ɗaya na tausa mata ƙafa, ɗaya na ba ta labari, ɗaya na ɓare mata ayaba, ɗaya kuma tana mata fifita da maficin sarauta. Tana ganin Yarima Jawad ta tashi zaune tana masa murmushi. Da sauri kuyangin suka tashi suka nufi hanyar fita. Sai da suka zube ƙasa suka gaida Yarima Jawad sannan suka fice. Fulani ta lura da ɓacin ran da Yarima ke ciki, don haka gaba ɗaya hankalinta ya tashi. Tsaye yake ya ƙi ƙarasowa wajen Fulani, don haka da kanta ta tashi ta jawo hannunsa suka zauna a karagarta. Cikin rawar murya take tambayarsa, "Ɗan sarki, Yarima Jawad, me yake faruwa ne?" Ɓata rai ya kuma yi, ya kalli Fulani. "Ammi, zan bar ƙasar nan, zan koma London na ci gaba da aikina a can." Zaro ido Fulani ta yi. "Yarima Jawad, me kake cewa? Me aka yi maka haka? Na ga dai ɗazu ka sauka a ƙasar nan, me yake faruwa? Ina son sani." Ƙwalla ce a idonsa yana ƙoƙarin hana ta fitowa, amma sai da ta fito. Salati Fulani ta fara tana tafa hannu, duk ta shiga ruɗu. Girgiza shi ta fara yi, "Yarima Jawad, ka faɗa min mana." "Ami, zan bar ƙasar saboda ba zan zauna a bayi su kashe ni ba." Ido ta zuba masa don ta rasa inda zancen Jawad ya dosa. "Kisa kuma?" ta maimaita. "Ya, Kisa Ammi, a ce mutum ba shi da sakewa, duk inda ka ɗaura ƙafa sai dai ka dinga jin ihun mutane, wai sunan kirari suke maka? Ba na son hayaniya Ammi, na fi son na ji silent a ko'ina, ba na son surutan nan wallahi, Ammi ciwon kai yake saka ni, yanzu haka kaina ne ke ciwo. Fulani gaba ɗaya ta gama fusata da maganar Yarima Jawad, amma ta basar gudun kar ya yi fushi da ita. Hannunsa ta kama cikin sigar lallashi tana kallon fuskarsa. Yarima Jawad, ta kira sunansa, kamar mai raɗa. Dago kai ya kalli Fulani ba tare da ya amsa ba. A hankali ta fara magana. Sarauta baiwa ce, wanda ba kowa Allah yake ba ita ba sai zaɓaɓɓe. Ana siyan komai a duniya banda sarauta. Sarauta aba ce mai daraja kuma gariya ga wanda yake da ita. Sarauta a jininka take Yarima Jawad. Babu wanda zai iya canja maka ita. Bayi dole su maka biyayya saboda akwai tazara mai nisa tsakanin ‘'yanci da rashin ‘'yanci. Kana tunanin kowa ake wa kirari ne? Shi kansa wannan miliyoyin mutane na neman a musu amma ba su samu ba. Amma yau abin takaici da mamaki, ɗan sarki da duk faɗin ƙasar nan babu kamar sa ya ce baya son bayi su dinga masa kirari? Yarima Jawad, ka yi haƙuri ka janye ƙudurinka, kuma kar ka kuskura wani a gidan nan ya ji wannan zancen. In dan ni Fulani ni ce na haife ka? Dago ido ya kalli Ammi da ita ma shi take kallo. Gyaɗa kai yayi a fili alamar ya yadda, amma a zuciyarsa ji yake kamar ya shaƙe kansa. Miƙewa yana duba agogon da ke ɗaure a wrist ɗinsa. Kallonsa Ammi ta yi. Ina za ka Yarima Jawad? Na ka miƙe. Kallon ta yana murmushi. Zan je wajen Arif ne. Ina son na bashi surprise dan ban sai da zuwa na ba yau. Ok, Ammi ta faɗa. Ka gaida min da hajiyarsu. Za ta ji. Ya fita da sauri daga fat ɗin. Ajiyar zuciya Fulani ta sauke tana jin ƙaunar Jawad na ƙara shigarta. Murmushi Fulani ta yi a karo na biyu da ta tuna maganar da suka yi da Yarima Jawad. Ta san ansar da ta bashi bata kai zuciyarsa ba, amma ya amince don ya mata biyayya. Allah sarki Jawad, ta faɗa a fili, Allah ya maka albarka. Yana fita ya nufi inda aka tanada don ajiye motoci. Cruiser Prado golden color ya hau ya bar gidan. Nawal da gudu ta shiga fat ɗin su Zaljamil tana ƙwalawa mom kira, kamar yadda ta ji Fulani ta faɗa da ta tambaye ta sunan baƙin da suka zo. Ta ce mata mom da Zaljamil. Mom ta fito daga ɗakin Zaljamil ta ji ana ƙwala mata kira. Zubawa bebin ido tai tana kallon ta. Ta nufi mom da gudu. Murmushi mom tai tana buɗe hannayenta gaba ɗaya. Nawal ta ƙaraso ta ɗauke ta cak ta ɗaga ta sama. Suna dariya. Mom, ya kike? Ya gajiya? Nawal ta faɗa tana kallon fuskar mom. Lafiya lau baby na. Oh my God, Nawal ta faɗa tana murza idanunta da hannunta. Mom, wallahi kamar ku ɗaya da Fulani har muryar ku fa. Ta faɗa tana ƙara kallon fuskar mom. Dariya mom ta yi. Eh baby mom, she is my sister, ta faɗa tana murmushi. Wow, gaskiya mom kin haɗu. Ni sai na gama kamar kin fi Fulani kyau. Ita Fulani ta yi ƙiba da yawa, ni kuma ba na son na ga mai ƙiba. Kin san ni nan gidan ma zan dawo. Sosai mom ke dariya ganin yadda Nawal ke zuba mata surutu babu koma. Baby mom, ya sunanki? Ni sunana Nawal, ni marainiya ce, mama na ta rasu tunda ta haife ni, yanzu Fulani ita ce mamana. Gaba ɗaya Nawal yanayin fuskar ta ya koma abin tausayi. Sosai mom ta ji babu daɗi a ranta. Jikinta gaba ɗaya yayi sanyi. Allah sarki baby Nawal, Allah ya raya ki kin ji? Kin ga yanzu kin sake samun mom ga kuma Fulani. Yanzu ke ‘yar gata ce, kar na ƙara jin kin kira kanki marainiya kin ji? Gyaɗa kai ta yi, shikenan mom, ina anti Zaljamil? Tana room ɗinta, mom ta faɗa tana sauke Nawal daga jikinta. Ok, bari na je na duba ta, na ji an ce wai ta suma. Eh, mom ta ce, da gudu Nawal ta nufi ɗakin Zaljamil. Nawal, mom ta kira ta. Yes mom, ta ansa. Antinki ba ta jin Hausa, ki mata magana da Turanci. Ok mom, ta faɗa ta ci gaba da gudunta. Mom binta ta yi da kallo tana jin tausayin yarinyar na ratsa ta. Allah sarki, Allah baya barin wani dan wani ya ji daɗi. Zaljamil zaune tana nazarin ɗakin da take ciki. Gashi ta kasa tambayar mom Qatar suka komo ko kuma suna Najeriya. Da ƙarfi Nawal ta banko ƙofar ɗakin wanda sai da ta tsorata Zaljamil. Zubawa yarinyar ido Zaljamil ta yi tana kallon ta. Kyakkyawa ce ita ma sak Larabawa. Gashin kanta baje a bayanta. Tana gudu, gashin na yawo a bayanta. Sanye take da yellow gown wacce ta tsaya iya gwiwarta. Tana ƙarasowa ta shige jikin Zaljamil. Oyoyo my auntie, how was your body? Fine dear, Zaljamil ta faɗa tana shafa fuskar Nawal. Zama ta yi a cinyar Zaljamil tana wasa da zoben da ke hannun Zaljamil. Ita dai Zaljamil ta zuba mata ido tana kallon ikon Allah. Aunty, a Qatar? Kallon ta Zaljamil ta cike da mamaki. Qatar, ta maimaita. Yes, Qatar. Fulani ta ce daga can kuka zo. Fulani, Zaljamil ta faɗa jin wani baƙon suna. Eh, matar sarki ce. Wayyo Allah, Zaljamil ji tai kamar ta ɗora hannu aka ta yi kuka. Wato suna Najeriya? To amma kyakkyawan guy ɗin da ta gani da wannan beautiful girl ɗin daga ina suka fito? Aunty, uncle ɗina ya ce na gaishe ki. Murmushin yaƙe Zaljamil ta yi. Ina amsawa, ta faɗa tana kallon Nawal. Gaba ɗaya ta shiga ruɗani. Yanzu ta yaya za ta ci gaba da rayuwa a cikin mahaukata? Ita dai mutanen da ta gani sun ba ta tsoro. Nawal ce ta kalli Zaljamil. Anty, su waye mahaukata kuma? Da sauri Zaljamil ta kalli Nawal. Sai sannan ta gane maganar da ta yi a fili ne ba a zuciya ba. Murmushin yaƙe Zaljamil ta tana kallon Nawal. Baby, yaya sunanki? Dariya Nawal ta yi. Ni sunana Nawal. Wow, nice name. Murmushi Nawal ta yi. Thanks, my auntie. Mom ce ta turo ƙofa hannunta ɗauke da kofi. A kusa da Zaljamil ta ajiye sannan ta miƙa wa Nawal nata. Wow, Mom, thanks a lot. Dariya Mom ta idan manyancan Nawal na burge ta. Yarinya ce da bata wuce shekara 5 ba, amma wayanta ya mata yawa. Zaljamil ce ta kalli Mom, duk ta shagwaɓe fuska kamar za ta yi kuka. Cikin yaren Larabci ta fara magana, Mom, wai muna Najeriya ne? Kallon ta Mom ta yi cikin rashin fahimtar tambayar da Zaljamil ke mata. Cikin yaren Larabci Mom ta bata amsa, ya, muna Najeriya, akwai matsala ne? Hawaye ta fara yi don ta san ta rasa rayuwa mai ‘'yanci. Ta daina fita shikenan ita a ɗaki za ta ƙare rayuwarta? Nawal ce ta kalli Mom da duk jikinta ya yi sanyi, ganin antinta na kuka. Mom, mai ya samu Anti Zaljamil? Murmushi Mom ta ƙirƙiro ta kalli Nawal. Baby Nawal, kin san ba ta da lafiya shi yasa take kuka. Eh ya, sannu my aunty. Za ki samu sauƙi very soon, kin ji? Gyaɗa kai dai tana gunguni a zuciyarta. Ni fa gaskiya wannan yarinyar ta takura mini da yawa. Tashi Nawal ta yi daga jikin Zaljamil. Mom, Aunty, bari na je na duba uncle ɗina idan ya dawo. Okay Nawal, Mom ta ce. Nawal kam ta fita da gudu. Zaljamil ta kalli Mom fuskar tana zubar da hawaye. Mom, ba zan iya zama a Najeriya ba, don Allah ku mai da ni Qatar. Murmushin takaici Mom ta yi, ta kalli Zaljamil. Zaljamil kenan. Na ga alamar so kike ki janyo mana maganar da zama a gidan sarki sai ya gagare mu. Duk ranar da aka gane ba kya son jinsinki, jininki, wallahi Zaljamil kin jawo mana tashin hankali. Kowane tsuntsu kukan gidansu yake yi. Ke 'yar Najeriya ce kuma ba za ki taɓa canjawa daga hakan ba. Babu maganar komawa Qatar. Zaljamil, kina Najeriya har ki mutu a nan za a binne ki, inda aka binne 'yan uwanki da danginki. Kina bani mamaki Zaljamil. Sai na rasa ina hankalinki yake da iliminki suka tafi. Kin canja gaba ɗaya daga yadda na san ki. Ya kamata ki tattaro nutsuwarki da tunaninki gaba ɗaya, kamata yi ki rungumi ƙaddararki, ki saki jikinki sai ki huta. Da baƙi da fari halittar Ubangiji ne, kuma babu wanda yake zaɓar yadda za a halicce shi da kuma a ƙasar da za a halicce shi. Kuma in dai yaren Hausa ne, in dai kina gidan nan za ki iya, daga ranar da kika fara fahimtar Hausa za ki gane ba shirme ba ce. Shiru Mom tai tana kallon yadda Zaljamil ta nutsu tana sauraron maganarta. Jikin Zaljamil kam ya yi sanyi, sai dai ita ma ba yin kanta ba ne. Amma za ta daure ta yi ƙoƙari ta fara sakin jikinta da gidan, ko za ta samu zuciyarta ta zauna lafiya. Ajiyar zuciya ta sauke ta kalli Mom da ita ma Zaljamil ɗin take kallo. Mom, insha Allah ba za ki ƙara jin irin haka daga gare ni ba, ta faɗa hawaye na zubowa a idanunta. Rungume ta Mom ta yi, ita ma sai da ta yi kukan saboda tausayin Zaljamil. Allah ya miki albarka Zaljamil. Amin, ta amsa tana goge hawayen fuskarta. Ga kofi ɗinki, ki sha sai ki shiga wanka kin ji? Yes Mom, ta faɗa tana murmushi. Yarima Jawad tafe yake a motar shi, wacce sai sheƙi take yi ya nufi gidan su Arif, zuciyarsa far nishaɗi. A wani tangamemen gida ya fakin, fita yi daga motar ya taka da kansa har jikin gate ɗin. Knocking ya yi, gateman ya leƙo don duba waye. Ganin Yarima Jawad ya sa ya buɗe gidan jikinsa har rawa yake yi. Bajewa ya a gaban Yarima yana kwasar gaisuwa, sosai ran Jawad ya ɓaci, amma ganin tsufan gateman ɗin ya sa ya ɗan yi murmushin da bai kai zuci ba. Kuɗi ya cira a aljihunsa ya miƙa wa gateman ɗin. Ya yi gaba cikin takun ƙasaitarsa. A hankali ya ƙarasa har inda zai sada shi da cikin gidan. Hayaniyar masu gidan ya ji a babban falo ɗinsu. Jin muryar Taisir ya sa Yarima Jawad ya ji kamar ya juya. Dakewa ya tura kai cikin falon da sallama. Hajiya Binta, Arif da Taisir zaune suna hira. Gaba ɗaya hankalinsu ya yi jikin ƙofar jin muryar Yarima Jawad. Wani ihu Taisir ta yi ta nufi Yarima Jawad tana murna. Mutuwar tsaye ya yi don ya san Taisir rungumarsa za ta yi. Don haka ya yi saurin durƙusawa ƙasa ya fara ƙoƙarin cire takalmin ƙafarsa. Hakan kan ba ƙaramin ɓata ran Taisir ya yi ba, amma tana tsaye ba ta tafi ba. Sai a hankali ya gama cire takalmin nasa, sannan ya miƙe ya nufi cikin falon. Caraf Taisir ta riƙe hannunsa. Ɗago idanunsa ya kalli Hajiya da Arif da suka zuba musu ido. Murmushi ya ƙirƙiro amma a zuciyarsa Yana Allah wadai da irin tarbiyyar Taisir. Arif kam gaba ɗaya ya kasa magana don mamakin ganin Yarima Jawad yake. Bai sanar da shi zai zo Najeriya ba, amma ya sanar da shi ya kusa dawowa. Cikin tafiyar ƙasaitarsa da ke tafiya da Taisir, ya ƙarasa gaban Hajiya. Bayan ya yi ƙoƙarin raba hannunsa da na Taisir, durƙusawa ya yi har ƙasa ya gaida Hajiya cikin girmamawa. Don Yarima Jawad mulkinsa bai dame sa ba. Yana ba da respect ga duk wanda ya girme shi. Da fara'a Hajiyar Arif ta amsa tana tambayarsa Fulani. Cikin murmushinsa wanda ba kowa ke ganinsa ba, ya ba ta amsa, tana gaishe ki. Ina amsawa, Yarima Jawad, ta faɗa tana murmushi. Taisir kam zama ta yi ta zuba wa Yarima Jawad ido cike da so da ƙauna. Arif ne ya tashi bakinsa ya ƙi rufuwa don farin cikin ganin Yarima Jawad. Hannunsa ya kama suka nufi fat ɗin Arif. Zaune suke a falon Arif wanda aka cika gaban Yarima Jawad da kayan taɓawa. Wallahi Yarima Jawad, ka matuƙar bani surprise. Murmushi Yarima yayi. Ai dama haka nake so. Eh, ka kyauta. Ka san ku manya masu sarauta komai naku daban ne. A rararsa Yarima yana murmushi. Yana murmushinsa mai burgewa. Arif, za ka fara ko? Wallahi yanzu sai na bar muku gidanku. Dariya Arif ya tuba nake ranka ya daɗe. Suka sa dariya gaba ɗaya. Arif ne ya kalli Yarima Jawad wanda ya lumshe idanunsa yana zuba murmushi. Yarima Jawad, da alamu akwai wani abin farin ciki da ya same ka. Buɗe idanunsa ya tar a fuskar Arif, still da smile a face ɗin shi. A hankali ya furta, "Baby Zaljamil sun dawo Najeriya." Arif, kaga Zaljamil kuwa? Ta girma sosai, ta yi wani kyau. Wallahi za ka rantse cewa bata haɗa jini da Najeriya ba. Baki Arif ya sake yana kallon Yarima Jawad. Duk da ya san akwai soyayya mai ƙarfi da Yarima Jawad ke wa Zaljamil, amma daga ganin yadda yake nishaɗi da farin ciki ya fara zargin wani abu. Kai, masha Allah, Arif ya faɗa. Gaskiya na ji daɗi sosai Yarima Jawad. Ka ce aurenka ya kusa kenan. Juice ɗin da Yarima Jawad ya zuba a bakinsa ya fito da shi. Yana hararar Arif. God forbid. Zaljamil ai ƙanwata ce. Kana tunanin zan iya aurenta? Tun ba yau ba ka san irin son da nake wa baby Zaljamil. Amma ta ‘'yan uwantaka ce kawai. Murmushi Arif ya yi da ya tuna wani abu. Ok, Yarima Jawad. Gaskiya na gane manufarka, amma idan babu damuwa, ina son ka haɗa ni da Zaljamil mana. Cup ɗin hannun Yarima Jawad ne ya faɗi a ƙasa, wanda sai da ya fashe. Duk sai wani rikici. Cikin rawar murya ya kalli Arif. Wai Zaljamil kake so? Wani shu'umin murmushi Arif ya yi. Eh, ya faɗa wa Yarima Jawad. Wata zuba ce ta lulluɓe shi. Da ƙyar ya yi control ɗin temper ɗin shi, ya kuma kallon Arif. Gaba ɗaya yanayinsa ya sauya. Sai da ya haɗiyi wani yawu mai ɗaci sannan ya ce, sai ka iya Larabci kafin ka je. Murmushi Arif ya yi. Kai, na yi murna babban yaya, dan dai Larabci, ai mun iya haza da hazihi. Wani kallo Yarima Jawad ya watsa mashi wanda bai san ma ya yi ba. Masu sauraro, duka-duka abin da ya sawwaƙa kenan a cikin shirin namu na yau, mai suna Rayuwarmu a Yau. Sai kuma mako mai zuwa idan Allah ya kai mu, za ku ji mu ɗauke da ci gaban shirin.